Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cike ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne, mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaidan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta sankar za a kar ta sankar, kar ta sankar, kar ta sankar, ta sankar, ta sankar. Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cike ta, kar ku yi.
Lafiya?
Lafiyan ce ta kawo haka.
To me yasa zaki shigo min gida babu ko sallama?
Ai ba sallama ne kawo ni gidanki ba. Zuwa na mu da kuni da ke.
Da kuwa ma dai.
Kwarai ma da gaske.
Ke yanzu idan aka ce kin zo ki da gudu ni kin kya yadda. Kin san dai fada ba da jiki ake yin sa ba, ballan da ki ce kin ganki kamar leburori sun zuba ki. Da zuciya ake yin sa. Kuma kin san wallahi alazim ko da me aka gwaggwada ba linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ina ya kuɗin yake ballan na masa. Kawai ki shigo ki kama mun masifa, ni ban san ba a sun shigo ki gidana ba. Ban yi komai ba. Mene miki tukuna da kika zo duka na?
Ke bari ki ji in gaya miki. Ɗanki Mudi ya je da kan min ɗa, ne mishi magana ya zage ni saboda ya zama fitsararre a cikin gari. Na mishi magana ya zage ni ya tafi. Shi yasa na zo ni kuma na bashi ya tafi. Na zo mu da kuni da ke, duk abin da zai faru ya faru a cikin gidan nan.
Ta malam ba ta wuce amin. Da kadija akum da la'ilafai. Garin nan ba nan gani nan bari ɗana. Kowanne da mai wankakken baki da mai rababan baki da mai gazo da mai baki da babulaka, kowa bakinsa akan ɗana. To la qad ja'akum. Babu abin da zai faru da shi sai alheri bi ja Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ɗanki baya ji kuma dole a sa mai ido a cikin garin nan.
Kaddara ke Ubangiji ya jaraba da wannan ɗan. Me zaki masa?
Shashashun banza kawai, ba za ku ja yaro kunne ba, yaro ya zama tijararre a cikin gari.
As as kaza as. Tafiya akuya kariya uwa gulai. Ya bin gida gida fada. To na fi ƙarfin ki da kika gani in kina ganin dan bacci ne da wani. Dan rainin amma ta kawai.
Malam Garba.
Da kai naki?
Daga gidan su Mudi nake. Na kai karan Mudi gun uwarsa. Wannan yaron ya je da kan min ɗa. Na mishi magana ya zage ni ya gudu, shine na je na samu uwarsa, duk abin da zai faru ya faru.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai Hamamudi ya zama masifa a nan garin. Ya zama mana annoba. Mu dai Malam Inusa ya haifo mana tsiya. Yanzu kin ganni nan. Da gudu na kawo. Na farko kin ga yaron nan ya je ya leƙa ni ina ban ɗaki.
Subhanallahi.
Na je na kai ƙarar sa a gidansu wajen Malam Inusa. Bai ɗau mataki ba. Yaron nan ya je ya janyo yayana akan jaki. Ya tsagewar ƙashi. Na je na kai ƙara amma babu komai. Ba a yi mun komai ba. Sannan yanzu muna zaune muna alwala. Yaron nan ya ɗauko adda ya biyo jama'a. Shine fa wannan gurin da ke gani.
Da adda biyo mutane?
Adda da kika sani.
Ai kaji.
To ni abin da na shawarta akan kaina, zan tafi wajen mai gari in je sanar masa. Na gaji da kai wannan koke-koken gidansa wajen Malam Inusa. Saboda Malam Inusa ya ɗaure wa yaro gindi shi da uwarsa ya abin da ya ga dama. To mai gari kawai shine wanda zaka ci ka gaya wannan magana.
Wannan yaron ya zama abin da ya zama a garin nan. Tunda kuna maza ku je ku samu mai gari ku gaya mishi ko zai ɗau mataki, amma mu dai gaskiya mun gaji da wannan al'amarin.
Gaskiya ne Hama. Ya zama, amma Allah ya da abin zai zo ƙarshe. Ya zama mana annoba. Sai ki haƙuri, ni yanzu zan ƙarasa.
Ya dai fi. Ni ma din juyawa zan yi in bi ka, don ni ba zan bi wannan hanyar ba. Yaro ya biyo ku da addani A mu
Ba ki abu ba. Maranka ya mutu.
Kaga kula mun da wannan, ka san haka ran nan Haka ran nan na zo na
sai an biyo ka.
Kaji kana leƙa gidan mutum.
Kaga motar. Kai, kai.
Lafiya?
A lafiya ne. An kin san
Me haka?
A ganin ki ne sai na ga bari in biyo ki ko Allah zai sa mu daidaita. Kin san ruwa baya tsami banza.
Wani irin daidaitawa?
Eh, kin san dai namiji ya fi mace. Ai akwai dalili.
To yanzu ni dai aika na aka yi. Kuma zan je ne in yi da aikan.
To za a iya sanin gidanku?
To amma lafiya dai.
A lafiya lau, lafiya lau.
Ka san gindin dirimi?
Na sani.
To nan ne gidanmu.
Ah, to shikenan. Leƙo.
Shi ɗin banza, shi ɗin wafi ya ma isa. Ai duk inda na gan shi yau sai an yi yadda za a yi.
Wane?
Katilan makatula.
Me faru?
Wannan yaron dan banza Mudi, wai shi ne zai tare yata a kan titi ya faffalla mata mari, duk kuncinta yana na ya suku suku ya kunkumbura.
To saboda Allah ya zace Mudi kake tada hankalinka, yaran na abu ne sabo. To zace Mudi za ga nuna hama a faɗa ake har ne fa, kuma yanzu ya fara shi mudin da kai da yanzu ka kwana fa ya fa samu gaba da mata bari ya mace ba wani miji ba, amma yaron nan ga gaskiya na buloko ina sama je kusa fa kawai zan yi gamba dai ta so ni fa sai daga san da kina ba kai da hannunsa.
A da kace?
Eh, fa yaron nan fa abun tsoro ne, ya zama annoba, iyayen su ɗaure su na.
To ina zuwa malam. Ka ce iyayensa sun daure magindi.
Sai ma kuwa.
To ni yau zan kwance magindin. In an daure magindi, ni yau zan kwance magindi.
To in ka kwance da to in ka kwance To shikenan.
Bai isa ba, dan ubansa.
Gindin sabila za ka daure. Kaga ko dai na iyayen gida da yawa ko ya ƙwaya ɗaya ƙato. Duk abin da ne in ya sara ya sari banza, in ya kashe ya kashe banza. Wai a garin nan nawa ya ne mudi nawa ya sara? Abin da ke ga maka, ka yi haƙuri wannan yaro ko baka wasu komai ba, ka sa masa ido kawai da kunnuwa. Wata ran ko ka gani da idonka ko a rediyo an kama shi an masa wulakanci. Dan kenan ba.
Malam, ni yanzu abin da na tuwo da ni yayi, za a yi katilan makatula. Za a yi uwa kuturwa kaka maiya.
Ba za a yi ba.
Yawwa, duk yanda za a yi za a yi.
Ai ba girman ka ba ne wannan, ba za a yi ba. Yanzu ka yi haƙuri, wucewa za ka yi wannan yaro ka sa masa ido, ina tabbatar maka nan gaba kaɗan labarin zai shi ɗin ne da can aka yi shi ma ai kawai lokaci ne fa samu.
To yanzu malam na ɗauwa hajiya alkawari matata cewa zan je in ɗaukansa, da ita ce za ta je da kanta, na ce ta kwantar da hankalinta, ina gari ai ba ta isa ba za ta tafi da kanta ba.
Abu ne mai sauƙi.
Yanzu me zan faɗa mata?
Yawwa, ai jawabi za ka mata, Allah ya haɗa mu da kai na baka shawara ko ka ɗauka bai kenan ba. Ai mai jin shawara ai da ma ai yanzu ba a baki.
Ka ce da adda a hannunsa.
Sa ba ke kada sa yaran ka. Yanzu haka wata da hannu. Ba ya da ita, ya take bacci.
Ka ce da adda a hannunsa.
Sai mako.
To ni kaga ko hantsaki ban to ai malam an san hantsaki ko?
Eh, kware ku.
To hantsaki shi ne ba zai fata ko? To ni ko shi ban yi tanadi.
Ka gani?
Amma yanzu a matsayin ka na babba a unguwa, tunda ka ce ne haƙuri, to me kashe maki faɗa ne na haƙura.
Yawwa, to ni kamun komai wallahi.
Yawwa.
Kamun komai.
Kuma na yadda da abin da ka faɗa.
Hajiya ka mata bayani kace Allah ya haɗa da kai na maka na baka shawara baka ɗauka ba kenan ba.
An gama.
Shi ko Mudi ina tabbatar maka ka buɗe kunnuwanka ko a rediyo za ka ji an kama wasu ran wannan yaron. Kada Ubangiji ba kullum bare kuma kullum da kai shari ka saru ka kisa kai a cikin ka kashe banza, wallahi wallahi ƙarya ne.
Yanzu dai kana nufin kana ce mun in bashi da hudowar rana da kuma faɗuwarta.
Yawwa. Shi kenan kuwa ta ishe shi. Ya haƙuri.
Yawwa.
Yawa hajiya.
Na bashi da Allah.
Shi kenan kuwa.
Kuma hajiyar ma zan bashi, zan faɗa mata a bashi.
Kuma aka ke Mudi ne. Shi kuma ma dai kawai zamani ne.
Lafiya ko? Ka gidan lafiya ranka ne. Ranka da lafiya ba lafiya ba. To. Wato Allah ya baka yawan rai. Wani yaro ɗan gidan Malam Inusa, wato Mudi. Ya addabi mutanen garin nan, ya addabi mutane, na san zancen nan bai zo maka. Ranka ya daɗe, ina ban ɗaki yaron nan ya je ya leƙa ni. Na je na gaya mahaifinsa, bai ɗau mataki ba. Na dawo ranka ya daɗe na zo tar ɗan uwana ya tafi ya je kai taki a jaki. Yaron nan ya haɗu da shi ya janyo shi sai da ya tsage warƙashi. Na zo na gaya wa uban bai ɗau matakin komai ba. Sai ya inga maka tambayoyi kamar ka je gidan talabishin.
Ya ɗaure wa yaron gindi ya iskancin da ya ga dama saboda babu ba shi da tarbiyya.
Wai ɗan gidan Inusa ne yake waɗannan halayen?
Duk ɗan Inusa ne ranka daɗe. Da ushi da uwar sun ɗaure wa yaron gindi. Allah da iko ranka daɗe, ɗazu za mu tafi sallar Juma'a. Muna alwalai da salele. Kawai sai muka ga ƙarata sun taho da gudu. Sun shallake mu. Suna cewa mudi ne da adda. Mudi ne da adda. Da muka ranka yaron ka daɗe, ni dai ban daina gudu ba sai da na gaba wanda yake bina a baya. Na ce to wallahi wannan karan ba zan bar abin nan ba. Na san mai garin bai sani ba. Wanda in je in gaya wa mai gari halin da yake faruwa a garinsa.
Ban sani ba, babu wanda ya taɓa zuwa ya gaya mu.
Gaskiya ne ranka ne, na sani.
Yanzu abin da nake so da kai.
To ranka ne.
Ka je ka sami Inusa ka ce yanzu ina buƙatar ganin sa yanzu yanzu.
An gama. Na baka lafiya.
Ina jin ki, me yake faruwa?
Maganan yaron nan dai Mudi.
Mudi dai?
Eh to yace sai dai ya auri yarinyar nan.
Aure kuma?
Eh.
Tashin hankali. Wanda ba a samun rana, amma yanzu an sa rana. To abin da nake so da ke, wallahi da Mudi ya auri wannan yarinyar, Allah gara mu bagarin ku.
Malam, ina za mu je kuma?
To duniyar nan ta inna arari wasi'a da take da faɗi ba sai mu tafi ba. Allah da ya duniya ya ta da faɗi shikenan. Kina da ƴan uwa, kina da iyaye, kina da gari, ni ma ina da abokai, ina da aminai, ina da ƴan uwa a birni. Aka mun gama arziki. Ko ba haka bane?
Haka ne.
Saboda haka wannan gidan da kike gani kulle shi zami. Nan da shekara 10 in komai abu ya lafa ma dawo. Sai mu je ki zauna a can maraya ki kwana 2 zuwa 3, ni kuma in na je birnin zan kai ta gidan abokina ɗan abokan ta zauna a can.
To kai kuma fa?
Ni da nake da abokai da yawa.
Baba, me zai hana in bi maman sai mu tafi tare?
A'a, haka ba za ta yi ba. Kin san dalili? Idan kuka tafi tare abin da za a dinga tunani yaji ta yi ko faɗa maka ko wani abu ne ya faru. Daman ta saba zuwa birnin nan baki. Yanzu ko wara aka kawo. Ina ba.
To shi ke
Allah na bashi bashi. Eh.
Kafa ko?
Kafa kafa.
Sannu.
Wacce irin tarbiyya kake nuna wa ɗanka wadda har za ta kai shi dinga leƙa mutane a bayan gida suna wanka? Wacce irin tarbiyya ka ba wa yaronka wadda zai sa ya ɗauko makami ya dinga bin jama'ar gari na a guje?
To, Allah ya huci zuciyarka. Da farko dai ina neman afuwarka. Saboda akwai abubuwan da ya kamata a ce tuntuni na maka bayanin su. Kuma kamar yanzu yadda ka tura a kira na, Allah ya taimake ka. Ai ca nake dalili ta yi a kirawo ne aka kirawo ni. To duk abu in ka ga ya faru, Allah baka nasara. Akwai dalili. A garin nan muna raye mun san lokacin da hakimi ba ɗaya ba ba biyu ba, Allah taimake ka, ya zo yake maka bayanin cewa a kirawo mu a jawo kowa kunne ya ƙara katangarsa. Bawan Allah nan duk garin nan ba mai katanga ƙarama ta gida sai shi. Ko ta jiki ka zo zaka wuce zai ce saboda mutum ne ma abocin shari zai ce ka leƙa masa gida.
Iye?
Sannan Allah taimake ka batun maganan makami da kai. Allah baka nasara. Ca nake shi makamin nan riƙe shi a cikin addini sunna ce.
Rike makami sunna ce. Bin jama'a a guje da makami kuma fa. Shi kuma menene?
Eh, akan samu idan jama'ar akwai iska a ciki irin.
Bari ka ji Inusa, abin da zan gaya maka. Na baka daga nan zuwa jibi ka zo min da ɗanka. Idan kuwa baka zo da shi jibi ba, To ina mai tabbatar maka da cewa zan aika birni hukuma su zo su tafi da kai da shi can birni.
Shikenan.
Amma ranka ya daɗe.
Ku je ku yi bayanin da za ku.
Alhamdulillah.
To, Allah baka nasara, na gode da har aka bani wannan damar. Amma Allah ya taimake ka. Allah ya ji kan tsohuwa, Allah ya raba ka da ita lafiya ba dan ta mutu ba. Allah ya ji kan tsoho. Ina da 'yan matsaloli a kwana biyun nan a cikin gida. To, ko zan ɗan samu a ɗan ƙara min lokaci.
Na gaya maka Inusa, daga nan zuwa jibi ka zo min da ɗanka gabana. Idan baka zo da shi ba, ni zan aika hukuma su zo su tafi da kai da shi.
Yawwa.
In an je a gaya musu abin da kuke yi.
Gaskiya ne ranka ne.
To, ta Allah shi Allah nuna mana.
Amin amin.
Ta Allah shi, ta Allah shi Allah nuna.
A ya fi ka sanin. A ya fi ka sanin wannan abin da kake faɗa.
An Garba, an Garba, ni ba fa kuma ce tashi hankali ta kano ko kuma nan in ce duk da ni da kai nan da ƙarƙashin sa muke.
Insha Allah.
A to kuma yaya shi ga magana da yake kuma kai za ka
Allah ya baka nasara ƙara na kawo ya nemi ya mun sharrin kwartanci a ƙofar gidansa.
Ya isa. Ya isa kai.
Ina riƙe da wannan abun ranka Zai tara mun mutane.
Ya isa. A daina tuna abin da ya wuce. Wannan yaro dai ya zama wajibi ne wa tufkar hanci.
Allah so za a kawo shi.
Jibi.
In Allah ya In Allah ya
Na sallame.
Ka lafiya.
In na kawo shi kuma ni ma zan shiga da ƙararren ka.
To.
Kai! Mudi! Kai, Mudi! Kai! Kai, Mudi! Mudi!
Guri wai ina cikin tafiya ta kawai ya sai da ni, wai na ki tsayawa shi na kawai ya kama ya ɗana min danko a baya na.
Mudan? Ni wannan mudin me ya zama ne a garin? Ya zama annoba yaro. Na kai shi wajen mai unguwa bai ɗau mataki a kansa ba. Na kai shi wajen mai gari. Na kuma kai shi wajen 'yan sanda su ma ba su. To wallahi ta lokaci yayi da zan ɗau mataki akan mu. Je ga nan. Zan tafi farautar sama yanzu. Allah ya haɗa ni da mudi wallahi yau sai ya gano.
Mama, Mama Mudi ne, ka daina wahala, ba zan dawo ba.
Mudi, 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 kai wa Allah, dan Allah, dan Mudi, Mudi, Mudi.
Kar ka taho.
Rabbana ta'ala isaban Allah ne isamu ishiryo wannan yarinya. Saboda zahiri in bai shiryo ta ba. Eh.
Yanzu ɗaya.
Alamu dai kamar
Da ka lallabo ɗaya. Da ka lallabo. Sai Allah ya kawo tsautsayi.
Ina jin.
Kawai kashin wani guri ya zare.
Sai a mai da shi.
A Ƙarya kake.
Allah.
Ba yadda za a yi wani kashin ya zare ya koma.
To yanzu kai ba dan Allah ya sa na bi ka na yi maka wannan talalan na wurga maka dutse ba, ai da yanzu kai mana asara. Da yanzu sai dai mu rinka kallon randa gwauro.
Na asara kamar ya?
Ka mana asara. da ba mu ba ita.
Na kai na Na kai na
Ban gane ba, ban gane kawo kanka ba dai. Ka dai mana asara.
A'a. Ƙarya kake.
Kaga ni fa da kai na da something.
A'a.
Ni da kai dai a gona ɗaya muke noma.
A'a, ƙarya kake. To ko a gona ɗaya muke noma, kunyar ƙarshe ta mai gona ce.
To ai gonar kuma ni da kai ne.
A'a, to na ɗibi gonar ƙarshen, kai ka ɗibi na bayan.
Haba, saboda na zuwa coge, in dai ba mahaukaci ba me zai kai ni baya? Ga gaba me zai kai ni baya? Hauka ake? Ka dan Allah ka ji.
Kai ma ka fi son gaban ke.
Na
Ka fi son.
Wallahi wallahi wallahi.
Ka fi son gaban
Na fi son in ga ina gaba ba ina baya ba. Kai ni da ka gani nan fa, idan education God, idan education people.
Au.
Alquran.
Allah. A to ai ni na da tunani na, ai da ni duk tunani na ni na ɗauka wai kai ashe mutumin kirki ne.
Ka zata.
Na ɗauka ai kana so na da karuwa. Ashe wai kai nan tunanin ka ma. Wai kai nan wai tunanin ka wai gani kake yi iyakacin kai kaɗai. Ko kuma duk abin da na samu ya dai mu biyu.
Ai ya zama tilas kayan kowa gani uba zai ɗauka.
To ai
Yanda ni ina fa nan fa ina fa kan katanga fa kai wuf ka wuce fa ka je ka samu yari.
Yau to in da ka ɗibi wannan Inda ka sato mana abin da muka so mu sata.
Eh. Eh.
Inda a ce abin da muka sato ya satu, da abin da muke samu.
To, Baki ka.
To shikenan, shikenan. Ai da duka namu ne.
To wannan wanda ka ga muka ɗauko abu raba mu. Haka in aka samu budurwa
Tilas.
kana ji kana kallo, ko kai ko ni, a samu mu raba.
Ina jin zan aure ba ma za ka Dan da na tashi aure
Mu raba nan ba. Kai ka buga 11 in buga 7, ai yan uwan juna ne.
Dan da na tashi aure ba za ka san ina zan ba.
Ai saboda na yi ruwan masu wannan ko?
To ai kuma ta yi kai. Yanzu an yi wahalin kowa ya fito.
Na ga halin ka fito. Kana Allah ya haɗa mu da kai. Kai masoyin annabi, ni masoyin annabi, ka samu abu ka rinka guduna da shi. Ka samu abu ka rinka guduna da shi.
Ka karya daidai gaba.
Eh.
A'a.
Kai ba an ce mace tsamiya ba ce in aka jika ta sai ta ishi duk Kano.
A ƙarya kake. Ai ko ta gonar ƙauyen Jati maka ba za ta ishi Kano duka ba, ƙarya kake.
Tsamiyar ko?
Eh.
Allah sarki. Na tausayin ka wallahi.
To ka daina.
Allah na Yaran nan.
To ka daina. Ka daina.
Ran da Allah zai ban nasara in tsalle ya takun ba hagon Eh to.
Ka daina. Ka kalle ni da kyau da kyau.
Eh.
Tantirin nan iska ne.
Kai ni da ka ganni nan na yi zaman tafa, na yi zaman mai mujiya. Yau wata baragada ba wanda ban san baragada ba.
Ko baka faɗa ba ai.
Tun daga Legas, tun daga Legas har Maraba har wannan ka biyo mu muke jin shinkafa da ta yi tsada a ƙasar nan.
Kama
Kai!
Kama ai ta riga ta nuna kanta.
Eh.
Ni da zai tona ya kai mutumin kirki ne.
A dan Dan kokino ne Ko ka a ka tafi kaga ka tafi layin yan gwana na Abedi ka ce anan nake.
Wani banza ne? Ni da zai tona. Ni boko ma nake yi. Ashe ni tuburi boko.
Baba, ni wannan annobar da ta sauka a garin nan dan ta zama annoba. Yaron nan Mudi ya zama mana annoba. Wace irin masifa ce wannan? Ta zo ta addabi gari, an rasa yadda za a yi da ita. Mudi na kai shi wajen mai unguwa, abu ya gagara. Na gaya wa mai gari, abu ya gagara. Kai takanas na ɗau Mudi na kai shi wajen 'yan sanda na kai ƙararsa, su ma sun kasa. Uba ɗaure gindi yake, ba zai yiwu ba in ka je gurinsa sai maka 'yan tabiyu irin ta 'yan jarida. Shi ɗansa bai yi laifi ba. To ni wannan abun ya fara isa ta.
To ai da ma ita annoba ta farko in aka ce yaro ya gagari iyayensa farko tukuna, to shi ne farkon annoba. Saboda iyaye nan ne tushen tarbiyya. In har cewa tarbiyyar gida ba ta yi ba, yaro ya fadare, to farko na ma zama annoba kenan.
Gaskiya.
Yanzu kaga wannan yaro irin yadda dama ya saba yi, ya sara shi a ganin sa ya sara banza, ya yanka a ce ya yanki banza, yaron karfa kamar kisan kai kwanan nan.
Inna lillahi.
Sati 3 ba a yi ba, da wai gudu waye aka ce ya tafi kurmi, sai gashi ya dawo kuma ana kalansa ba wanda ake masa. To ina tabbatar maka da Mudi ba haka ya zama ba.
Warai makuwa.
Zance ɗaurin gida na iyayensa wannan ai ba ɗaurin gida ne ba, ai shi ne wannan yana da wani a ƙasa Yawwa, to magana kenan.
wanda suka tsaya bar ba?
In ban da haka ya za a ce yaran yanzu mai unguwar tamu cikin sa yake. Yan sanda suna neman sa. Yan hizba kowa sa ko masa. To kuma albishirin ka inda fa za ka kama shi, in ba fa an kama shi wallahi za ka sake shi.
A'a.
To me yasa? Yanzu ba da ke ya ne rabi, ya ne mai hankali ya tare ta. Ni na san ba ta shi ba. Haka kawai ka zabga mata mari, ya zabga mata mari. Yace ki haƙuri. Ina shiga lokon ga maka yana gama sai ta son da adda. Sabuwa karin ya maka tana kyalli.
Kai din ma?
Kin da kai ha tsayawa zan yi shuke ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nawa yawa.
To haka Halima ma abin da ya mata kwanaki kenan. Ta bi hanyar kwararren nan. Ya sami Halima da danko ya dana mata a gadon baya. Wallahi na bi hanyar nan sai ga yarinyar nan ta to tana ta rusa kuka. Na ce wane ne? Ta ce Mudi ne. Je mata wannan ta'adar. Saboda haka a ranar shine na sha alwashin zan yi farautar Mudi. Saboda abun ya ishe ni. Abun ya ishe ni ya kai ni ƙarshe. Duk mahukunta sun rasa ya za su yi da wannan yaron ko ani ko ishi.
A'a, ai ƙarfi tsada da ƙarfi. Ka ga wani yaron idan ba a yi ba wallahi wannan muna ji muna gani bacci daga gare mu. Idan kuma ya zama yaron ya ci gaba da yi, to ina tabbatar maka da a nan gaba sai an samu wanda ma ya yi abu da ya fi. Ɗauka mataki za mu yi na dole.
To.
Mu hana idan mu bacci. Wannan ya mai maganin sa ba. Gara mu tsaya mu kwaci ƴancin mu. In ma Allah ya sa mu gano waye ga nasa.
Eh.
Shi ma ayyade in ma shi ma babba ne in ma gaba da gabansa. Saboda duk inda za mu yi.
To abin da nake so da kai baba. Idan muka gano bakin zara wanda suke tsaya masa, to mu ko sai mu jagoranta mu tafi birni.
Shikenan kuwa.
Mu je gindin maganin. Mu gaya mahukunta wannan yaro ya zama mana annoba.
Kaga wannan yaron.
Sa'a suka iyayensa. Cikin yana wata 8 ko 7 ya bare.
Wallahi wanda ya bari.
Shi kaga da dole ta so ba.
Wallahi wanda ya bari. Haihuwar wannan dai da haihuwar wannan, wallahi wanda cikin ya bari. Me ranar sa?
To shikenan, Allah sauƙi.
To, Salima, zan koma.
Wani irin zaki koma kuma? Tun yanzu? Tun daga nan?
Kin ga da nan hanyar, da hanyar gada, ni da ƙara binta sai da dalili ko kuma tare da ummata. Ni da Mudi ya same ni ya dinga zuba min mari da ya bani a nan kafin in juyo nan ya ƙara min wani. Ba zan ƙara bin hanyoyin nan ba.
Hakkin ban dariya. To ake da sauƙi ya miki. Ni fa in gaya miki yayi min magana, na amsa mishi fa, amma wallahi in gaya miki da ya wara hannu ya ɗana min danko. Wallahi in da a fuska ya buga min ko, in gaya miki da tuna mukan ce. To ai da sai da dinga lulluɓe na a ɗaki, ba ni babu fitowa.
Shi fa ba shi da gwani, ka yi mishi magana baka tsira ba, ka ƙi mishi magana baka tsira ba. Ni na rasa irinsa. Kin ga Umma, Jummai, ke hahabi ma ta daina fita, kin ga dai duk ƙibarta, ita ma tsoron shi take balle mu. Shi yasa na ce yanzu ma sai dai ki tafi, ni dai na taya ki da addu'a.
A ki haƙuri mana ke kuma ai ba a karaya da wuri ki ɗan raka ni ba gashi an yi ba kuma yanzu ina fitowa ina yawo na ki zo ki ɗan raka ni kawai haba ki ba sa.
Sai an jima.
A gaskiya ke matsoraciya ce.
Na A'a.
Ki zo ki raka ni.
Allah sa
Ah, yawa. To, na gode.
To, Sabutu. Na san na kalli yaron nan yayan sa nake tuna.
An tsaya.
Karfa ka manta. Kai fa mai iya sa riga ne ka cire in sa.
Wannan irin wannan rigar ai. Ai mai layya shi ke da nama ko?
Ai kar ka damu da abin da ka ga na ga budurwarka ko na abu to daga zuciyarka ne.
To,
ai wannan muke yi ta bature.
Amma kuma ai kamar ka akan fuskan ka take bata canja ba.
Ai to nufin ka ni din.
A'a. Mariya kenan.
Ya kake mun jan harawa wake ne? Sarki a jawariya.
Sannu fa. Ai abokina ne. Tare muke faɗuwa kuma tare muke tashi. Tare muke kaiwa tare muke kawowa. Mukan zuwa tare mu dawo tare. Kuma dan abin da ya fito daga bakinsa to labari ne daga zuciyata. Amma ban da yanzu.
Ban gane ba.
Dan
Wato Mariya kina ji?
Abokinmu dai.
Yawwa.
Abokina da kike gani iya mutuƙar ƙaunar ki. Kuma ran nan muna bacci ina kwance kin san ɗaki ɗaya muke kwana. Sai na ji iya sambatu iya Mariya. Mariya keke ce. Ai daga kallon ki da nai sai na gane cewa bai yi zaɓen timin da ba kuma ya yi zaɓe mai kyau. Sarki Mariya. Kai. Allahu qadiran wa muridin wa alimu.
Mariya
Ya kake mun wannan kake mun Bulgaria ne.
Kaka damu, kaka damu. Kaka damu. Ka bari mana ai na fi son ta ringa kallo na. Ai mai layya shi ke da nama ko?
Shi kuma almajiri ba.
Kuwa. Me abota?
Kaki damu.
Ai abota bata ce ai haka.
Dan Allah ka wannan faɗa
abin
Ina jin ki ba.
Dan na kalle shi ma ai ba wani.
Eh amma kuma ai ya fi kyan kalla alƙibla daidai idan zaki kalla.
Ai amana ai ɗaya ce.
Kin ga kina ji?
Ai kuma to ya take yi yanzu.
Abokinmu ne.
Eh abokinmu ne mana.
To me yayi zafi?
Allahu akbar.
Shi ya zo wajen ki.
Shari'a.
A to shi ya zo wajen ki?
Ban da.
To abin da nake so da ke Mariya kar abin ya tsawaita ko? Ina ganin ba ma daɗewa za mu yi a nan ba ai.
Awa ɗaya muka yi da shi za mu.
Eh, zan je asibiti.
Gaskiya ne.
Ka ce Aminu kuma
Na gaske ma ko wallahi. Dan saboda bai da yani. Allah ina ga miki ko a gidansu in aka so i abu iki ni ake kira.
To ai
Dan Allah ka wannan dina. Kuma
Allah sarki.
Ni ma ba in saurin zan yi.
Baki kuma? Suna ina bakin? Ai ban gansu ba goggo.
Abba, yanzu fa na basu a nan gurin a tsaye.
Goggo na kenan. To gashi dai ba kowa.
To ko ba su gane abin da nake nufi ba ne, a nan na basu a tsaye fa, na taho in tare ka.
To gashi dai ni ban ga kowa ba goggo. Saboda haka sai ki shiga gida kawai.
To shi kenan.
To gashi dai ba kowa goggo. Ko? Allah ya sauke.
Zakani. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Banda shi.
Barka da zuwa.
Na wuni.
Na gajiya.
Na gaji.
Banda shi. Wai ita ce? Ya na ganka ka tsaya a dokin ƙofa kana ta faman zabga tunani, lafiya?
Ha, malam, ai dai sai dai Allah sauƙi. Ya aka yi na gan ku jago jago kun to haka? Me ya faru?
Ya ba za ka gan mu ba? Ka san ita mai ɗaki na ta yi tafiya. Kuma sai ya zama da cewa gidan nan tunda ina fita ina ta kaiwa da kawo ta harkar nema. Halima tana zaune a cikin gidan nan ita kaɗai. Sai na ga cewa ba fa zan yanga barin Halima a cikin gidan nan ita kaɗai ba. Domin yaron nan Mudi, a cikin matan da ya lissafa a garin nan, Halima tana ciki. Kaga ba zai yi na yanga barin ta ya je har kawai ya fahimci ba ma gidan ya je cutar mu da ita ba.
Gaskiya ne.
Sai na yanke shawara na ce bari in taho da ita gidan dattijo. Tunda gidan ƙawarta ne. Su zauna tare a nan. Kaga sai in je in yi ga sabgogi na hankali na kwance. Eh.
To wato akwai wani karin magana da masu iya magana suke faɗa.
Na.
Ka yi gudun gara.
Na tadda zago kenan.
Wannan ya shige.
Allah ya raba mu da zago.
Abin da yake faruwa, kai taka mai sauƙi ne. Matarka ce ta yi tafiya. To ni 'yata tana cikin mutanen da ya tsaga ya tsane ta bayan ya mata duk abin da ya mata a baya na cin mutunci. Yanzu kuma ya aiko wai santa yake da aure, idan ba haka ba sai dai mu bar garin.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Santa?
Eh, to yanzu ni na gama yanke shawara ne, ina tunani da zuciyata, ina yanke shawara da zuciyata, zan tashi ma daga garin ɗungurungun. Idan komai ya lafa na dawo. Daga ita har uwar yarinyar hannu duk mu bar garin, mu jawo gidan mu rubi. In gidan zai wa abin da zai masa zai masa.
Dattijo, ban datse ka ba. Daga haɗa zuri'a da Mudi, zuri'a su Mudi. To ba da ban ba dan ba sai in ce gwanda ka haɗa zuri'a da shedan. A wanda ya fi shedan.
Baba, ni ma kaga sai ka tafi da ni. Tunda ka gani kawar Rabi ce kuma ba ma rabuwa. Don Allah ka taimaka ka tafi da ni ne ce.
Shikenan kuwa.
Ba na ki ba. Ka gane? Birnin nan da zan je ni ma alfarma zan je ni ma.
Haka ne.
Uwar yarinyar kuma so nake yi ita ma ta tafi gidansu a can. Ni ma wajen abokina zan je in raɓi. Ka gani? To akwai inda ita kuma za a kai ta. Ta je ta zauna. Ka gani, kar mu ɗora masa nauyi.
Ba da ma abin dattijo ba. Ita Halima, ai kaga sai su je su raɓe da Rabin. Ya zama cewa suna tare.
Eh, kaga baba, sai a haɗa da ni, kaga sai mu zauna guri guda ko?
Ba na ki ba ne. Ba na ki ba ne. Ai ke kawar 'yata ce.
Ƙwarai makuwa.
Kuma kin san ban taɓa canja miki fuska ba tun da kike zuwa nan gida.
Haka ne.
Kuma ban taɓa sa ta ta daina ƙawance da ke.
Haka ne.
Amma wannan abin da zan tafi alfarma zan je nema. Kuma harkar nan da ni da kai duk tafi ƙarfin mu, sai dai mu yi hikima, mu yi dabaru da sauransu. Kai ma yanda Allah ya kawo min dabarar shi kenan.
Allah ya jarabce mu da masifa. Allah ka yaye mana.
Amin. Kuka ai ba.
Na baka lafiya, mu tafi Halima.
Yanka.
Mu je.
To baba, mun tafi.
To Allah ya kiyaye. Subhanallah. Allah.
Yaya? Me ya same ki? Wa ya taba min ke, umma na?
Abba, wani na ne garinmu.
Me ya kawo wannan maganar kuma?
Wallahi Abba, abin da mutanen garin nan suke min ya ishe ni. Ni kenan ba dama in fita sai dai a riƙa yi min gori ana min maganganu.
To abin da nake so da ke, daga yanzu duk wanda ya miki gorin garin, ki zo ki gaya min waye shi, zan je har gidansu sai in gaya musu asalin zuwansu garin nan.
Yanzu Abba, kana nufin nan ne garinmu?
Ƙwarai kuwa, nan garinku ne, kakan kakanki ma ana aka haife shi. Kawai wani dalili na harkar tafiya ciranin kasuwanci shine dalilin da ya sa aka ɗan bar garin aka tafi harkar. Yanzu kuma da aka samu abin da ake nema, na yanke cewar ni garin nan dai nan za mu dawo mu ci gaba da zama.
To amma Abba, wallahi abin da mutanen garin nan suke min ya isa haka.
To ni abin da nake so da ke, Duk mutumin da ya ƙara miki wannan gori, ki zo ki gaya min, ni ne zan je in ɗau mataki da kaina. Wannan ba naki ba ne.
Shikenan Abba, duk wanda ya ƙara tanka min zan zo in gaya maka.
Ki zo ki gaya min.
Inda dai nan garinmu ne.
Gaskiya ne. Saboda haka kin ji ma na ji ana kiran sallah, je ki kawo min ruwan alwala mu fita masallaci.
Ran nan ina kallon ka da ido na ka tare wani yaro ka karɓi 500 a gurinsa. Da na zo na tambaye ka nawa ne, sai ka ɗauki 200 ka ce mai ka karɓa. Ko ban san kuɗi ba dai, ai ba shasha ba ne ni. Ai ni duk wannan tsarewar da aka ni a banza.
Karanka ne ya kama.
Kai naka ne ya kama, ba ina kallo aka yi ba. Duk abin da aka samu.
Ta biyo.
Ta biyo. Kuma ta
Ciniki ya tashi in ta biyo. Wallahi.
Kaga ina zuwa zan kamo ruwa.
Ah,
Zan kamo.
Gashi kar ta sankar, kuma kar ta sankar. Duniya sai haƙuri cikin ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne, mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar. Kar ta san kar, kar ta san kar, ta san kar, ta san kar. Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne, mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar. Kar ta san kar, kar ta san kar, ta san kar, ta san kar. Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne, mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya zage wancan, za ya cuto wancan. Wata rankar ta san kar za a kar ta san kar. Kar ta san kar, kar ta san kar, ta san kar, ta san kar. Gashi kar ta san kar, kuma kar ta san kar. Duniya sai haƙuri cikin ta, kar ku yi guzuri. Komai in za ka yi sai ka yi tunanin haƙuri. Kar ka zalunci wani ka wataran ka yi garari. Don ko kowa haƙƙinsa nasa ne, mai haƙuri. Kar ka haifo ɗa mai kama da shaiɗan garari. Za ya janyo wancan, za ya doko wancan, za ya
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.